بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله yau za mu ci gaba da karatunmu na Ihya Ulumuddin na al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali. Muna cikin littafin Qawaidul Aqaid kamar da yadda aka sani, kuma muna rukuni na farko daga cikin rukunan wannan Qawaidul Aqaid wanda ya kunsar da maganan ma'arifan Allah subhanahu wataala, zatinsa da sunayensa. Kuma mun yi magana gwargwado akan asalola guda daga cikin asalola guda 10 wanda al-Imam al-Ghazali ya ambata ƙarƙashin wannan rukuni na farko na sanin Allah subhanahu wataala da zatinsa. Mun yi magana akan asali na 1 zuwa na 7. Yau insha Allah za mu yi magana akan ragowan asalolan da suka rage, a asali na 8 da na 9 da na 10. Asali na 8 ya ce shine a san cewan Allah subhanahu wataala ya yi istiwa'i akan al'arshinsa. Allah subhanahu wataala ya faɗa ar-Rahmanu alal arshi istawa. Wannan sanannen abu ne, kuma matsayin malamai akan wannan sananne ne. Malamai sukan ce Allah subhanahu wataala ya yi istiwa'i a bisa al'arshin shi akan fuskan da ya dace da Allah da kuma ma'anar da ta dace da nufin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato dukkan wani tunanin yaya ko abin da hankalin ɗan adam zai iya hararowa ana wajabta guje masa, kuma ƙoƙarin wannan tunanin nau'i ne daga cikin nau'o'in bid'a, kowane irin tunani ne. Wato shi yasa malamai suke cewa a dole a sarayar da, wato a gudanar da irin waɗannan magana, a yi imrarin shi kamar yadda ya zo. In Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alal arshi stawa, shi yasa malamai suke cewa daga cikin magabata, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi istiwa'i akan al'arshi tun kafin ya halicci al'arshi, a irin yadda ya dace da buwayansa da ikonsa. Ɗan adam a hankalinsa wannan ba abin da zai yi ba ne. To amma dai dama muna yawan faɗi laisa ka mislihi shay'un, dole ne wa huwa sami'ul basir, dole ne kullum za mu fahimci abu, za mu magana a cikin abin da ya shafi Allah subhanahu wataala, mu kusanto da wannan ma'anan mai girma na laisa ka mithlihi shay'un zuwa ga kwakwalenmu. Sukan ce Allah subhanahu wataala fawqal arshi fawqiyatan la taziduhu qurban ila al-arshi wala bu'dan anil ardi. Watan Allah subhanahu wataala yana kan al'arshi kamar yadda ya faɗa, amma yana kan al'arshi ne kan al'arshi da wani irin yanayin da baya wannan cewan shi yana saman al'arshi bai ƙara masa kusanci da al'arshi ba, kuma bai ƙara masa nisa da wani al'arshi kamar ƙasa ba. Watan Allah subhanahu wata'ala dai yana istiwa'i al'arshi. Wannan kuma a nan wajen ne malaman ahlus sunna wal jama'a, watan al-khalaf, idan aka ce al-khalaf su ne wanda suka zo bayan karni ukun farko ɗin nan, ko al-mutaakhirun, wato wanda suka zo bayan a karni huɗu na farko, suka koma yawanci suka yawaita ta'wili. Dukkan ahlus sunna wal jama'a a wannan lokacin za a iya cewa fiye da 95% malaman ahlus sunna wal jama'a musulmai, kamar yadda na taɓa faɗi a baya, sun zaɓi tawilin irin waɗannan nassosin saboda ƙwaƙwalen mutane kala biyu: ƙwaƙwalen mutane masu abtala, masu kore irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya a janibin Allah subhanahu wata'ala, da kuma ƙwaƙwalen mutane masu jassama Allah subhanahu wata'ala, jikintar da Allah subhanahu wata'ala. Kuma ya zama an shahara da irin waɗannan nau'o'in mutane guda biyu a wannan lokacin, ya sa malamai wanda suka zo mutaakhirun suka shahara da tawilin waɗannan irin ayoyin gwargwadon ma'anan da ya dace da buwayan Allah subhanahu wata'ala da isansa da mulkinsa. Ko da yake a shi dama ka'idan tawili, kamar yadda muka sani dai, a cikin malaman usulul fiqh suna da maratibu dilala, daga nassi zuwa zahiri zuwa mu'awwal zuwa mujmal, gwargwadon yanayin da lafazi yake, gwargwadon ma'anan da watan abin da zai iya ɗauka za su fahimce shi akan wannan. Kuma suna da ƙa'idojin da suke fahimtar kowanne daga cikin waɗannan irin nusus ɗin idan suka zo a yanda suka zo. Kuma shi maganan ta'awili da dama zaka ji mutane suna cewa Ko a ce wasu suna faɗin cewa kamar kuskure ne yin tawili ko wani abu ne wanda yake fararre a cikin mutaakhirun, ba haka bane. Magabata saboda ƙarfin imaninsu da ƙarfin tasdiƙinsu da ƙarfin ma'arifansu da Allah subhanahu wa ta'ala, yawanci duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa suna ganin abin gani irin na riska na ma'arifa. Saboda haka ba sa buƙatan kamantawa, ba sa buƙatan da Allah ya ce kaza sai su zama suna da wani burhan, suna da wani yaƙini tare da Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai haska masu, sai su ga wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da kashafi irin na ma'arifa. Don haka ba sa buƙatan a yi ta wani bayanin ko yaya kazan yake, yaya kazan yake, yanda kazan yake, yanda Allah ya faɗa. Watan ba sa buƙatan a ƙara musu bayani, da haka ba su buƙaci ta'wili ba. Lokacin da aka fara buƙatan a yi ma mutane ta'wili da sauransu, yawanci galiban a cikin mutaakhirun ne. Amma wannan bai hana har a cikin magabata tun zamanin sahabbai an sami, kamar yadda mun faɗi a baya, yanda Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin ya awwala yawma yukshafu an saqin, yace shiddatul amri da makamantan wannan, wanda yake magabata da dama sun yi tawilin wasu irin waɗannan idan suka sami kansu a mawqifin da ya ilja'in su zuwa ga tawili domin fahimtar da mai raunin ƙarfin imanin da ko raunin buɗewan basiran da zai iya riskan haƙa'iq wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a cikin su a cikin lamarin zatinsa ko sunayensa ko sifofinsa masu tsarki. To kuma kamar yadda muka ce, shi tawilin nan kowanne, har masu inkarin cewa wato dan me su waɗannan suke tawili da sauransu, zaka samu misali irin masu cewa ai dole a ayoyin nan yadda suke, su ma idan aka zo ayoyi irin su huwa ma'akum aina ma kuntum, su ma sai sun koma zuwa ga tawili, za su ce ma'akum bi ilmihi la bi dhatihi. Ko da yake a baya da karatun da ya gabata mun yi maganan alma'iyyal ilmiya da alma'iyyal zatiyya a gwargwado, ko alqurbul ilmi da alqurbul zati, gwargwadon abin da yanayi zai iya bayar da dama. Kuma muna san dai insha Allah an fahimci abin da ake nufi da waɗannan abubuwan guda biyu. Don haka dai shi istiwa'i alal arshi, kuma akwai darasi musamman da aka yi a baya da shekaru da dama akan shi ma'anan wannan istiwa'i da abin da yake nufi a ganin wasu bayan Allah, wanda yake ni ma na amfana da wannan fahimtar, na gino a kansa. To amma dai yanzu ba bayanin da ake yi ba kenan. Muhimmi dai a irin duka irin waɗannan abubuwan ana fahimtar su gwargwadon tsarkakan Allah subhanahu wataala zuwa ga bukata, tsarkakan Allah subhanahu wataala zuwa ga tahayyuzi, tsarkakan Allah subhanahu wataala daga haddi, iyaka kenan, tsarkakan Allah subhanahu wataala daga bukata shine i'timadi akan wani abu, tsarkakan Allah subhanahu wataala daga hululul hawadith a cikinsa subhanahu wataala, ko ya zama hadith ya zama ya bijiran masa haka, tsarkakan Allah subhanahu wataala zuwa ga tahayyuz da dukkan abin da zai nufi na ƙasa ko bukata zuwa ga zatin Allah subhanahu wataala. Ta'ala Allahu an zalika udwan kabira. Asali na tara ya ce shine Allah subhanahu wataala mar'iyun bil a'yuni fi daril akhirah. Wannan kam ayoyi da yawa, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, da sauran ayoyi da dama sun tabbatar da wannan ganin cewa za a ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu'minai za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisai da dama sun tabbatar da cewa za a ga Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin kiyama, a sabanin abin da Mu'tazila suka tafi akan shi na cewa har ranar tashin kiyama ba za a ga Allah ba. Sun dogara da irin faɗin Allah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Abin da ba su fahimta ba, kalman idraki daban, kalman ru'ya daban. Sannan kuma la tudrikul absaru ana magana ne a wannan duniyar da muke ciki. Shi basaru na wannan duniya daban da basaru na lahira. A lahira, basarun da yake lahira basar ne baƙi, ba basar ne fani ba. Basar ɗin da ba zai iya riskan baƙi ba shine albasarul fani. Amma a lahira basar ɗin da Allah subhanahu wata'ala zai sanya wa ɗan adam basar ne baƙi, saboda haka yana da ikon riskan wani abu fiye da abin da yake iya riska a nan duniya. Wannan idon da muke da shi a duniya baya riskan abu sai ya kai wani hajami na girma, baya riskan abu sai ya kai wani masafa, yana wani iyaka na kusanci ko na nisa. Wato in ya zama yana ciki ba za a gan shi ba, in ya zama yana nesa ƙwarai ba za a gan shi ba, in ya zama yayi kankanta ƙwarai ba za a gan shi ba, in ya zama latif shaffaf ƙwarai ba za a gan shi ba. To amma Da wannan idon. Amma ko a duniya sai ka ga ana sa wasu abubuwa, sai a sa wani abu sai ya kusanto da abin da ke nesa ƙwarai, saboda ilimin bature sai a ga abin da yake nesa ƙwarai din, ko ya girmama abin da yake ƙarami ƙwarai sai a ga abin da yake ƙarami ƙwarai din, wanda a ɗabi'an basar a asalinta ba ta gani, amma da aka sa mata wani abu, wani ɗabi'a a nan duniyar ma sai ta iya riskan wasu abubuwa. To haka kuma a lahira Allah subhanahu wataala zai karrama basar ɗin da zai zawwada mu'minai da shi da tsakar da za su iya ganin Allah subhanahu wataala, ganin da ya dace da lahira, ba ganin da ya dace da duniya ba. Yawanci al-mu'tazila da wanda duk suka yi maganganu a irin wannan na kore yiwuwan ganin Allah subhanahu wataala sun gina akan ma'aunai ne na wannan idan na duniya, sun gina akan ma'aunai ne na duniya. To shi kuma ma'aunan lahira, kamar yadda muka sani, daban da ma'aunan duniya. Sannan kuma idan bawa ya fahimci wannan, to kuma sannan zai san cewa ai Allah subhanahu wataala ne mai iko akan komai. Kuma kamar yadda manatika suke faɗi, Allah subhanahu wataala akwai shi, watan ba za a ce samamme ba, saboda na guji kalman sigatu ismil maf'ul. To tunda Allah akwai shi, to duk abin da yake akwai shi kuma zai yiwu a riske shi. Wannan asali ne sananne a wajen malaman mantiq na watan falasifa da suke ginawa, wanda yake kuma ba zai yiwu ya saba ba, sai dai kuma ya zama riskan to ya danganta da wanda Allah subhanahu wataala ya zawwada da tsaka ko da wajen, kamar da yadda muka misali da taqat da suke sa iya ganin abu ko a kasa ganin abu a wannan duniyar tamu. To asali na ƙarshe wanda ya kawo shine asali na cewa Allah subhanahu wataala baya da kishiya, baya da sharik, bai da abokin tarayya, baya da kishiya. Wannan kam abu ne bayyananne. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Idan da Allah subhanahu wataala law kana fihi ma alihatun illallah la fasadata. Wannan ka'ida ce wanda take mutarida. Ba ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, da sauran ayoyi da dama da suke mana nuni da kadaitan Allah subhanahu wataala. Kuma shine ma asali ka'ida mafi girma na haƙiƙan wahda, watan tabbatar da samuwan duniya. Matukan duniya samammiya ce, matukan a watan wannan al'alam din haditha ce, to dole ne Allah subhanahu wataala wanda ya halicci wannan alam din ya zama wahdahu la sharika lahu. Wannan hakika ce da ta wuce. Akwai haƙa'iq wanda suke bukatan, kamar yadda masana usulul fiqh suke cewa wasu abubuwa ba su bukatan ta'arifi. Suna cewa kaman akwai abin da in aka yi ƙoƙarin ta'arifin shi to za a ƙara ba abin da za a yi ta'arifin shi da shi. So duk abin da za a yi ta'arifin shi da shi to bai kai shi bayyana ba. To wannan ita ma haƙiƙar tana cikin haƙa'iq ɗin da duk abin da za a yi ƙoƙarin bayyana ta da shi to bai kai ta bayyana ba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah subhanahu wataala ya samu dace, ya amfane mu da abin da muke karantawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.